Bayan da ya amfani sosai. Sannan kuma shi DNA da muke ta magana a kan shi, DNA shi ke haɗuwa yake nannaɗewa a jikin wani protein da ake kiransu da suna histones. Shi ke nannaɗewa a jikin wannan protein da ake kiransu da suna histones. In ya nannaɗe a jikin shi, yake kewaye shi, ya nannaɗe a jikin shi har ya taru, ya sake ƙara nannaɗewa sosai sosai, ya ba da wannan halittar da ake kiran shi da suna chromosome. Shi ke haɗuwa yake ba da wannan halitta mai suna chromosome. Don haka a jikin DNA, kowane segment na DNA, kamar yadda muka yi bayani, kowane gaɓa na DNA, daga nan zuwa nan gaba ne mai zaman kanshi, daga nan zuwa nan shi ma wani gaba ne, daga nan ɗin zuwa nan shi ma wani gaba ne. Kowane gaba ana kiran shi da suna gene. Don haka wannan gaɓan su suka haɗu suka, don haka wannan gaɓan su kuma still akwai su a jikinsu har wa yau dai, akwai su a jikin chromosome su ma, wanda mun zo karatu na genetics ɗin za mu daɗa yin bayani sosai sosai a kansu. So DNA dai shi yake haɗuwa yake nannaɗewa ya koma ya zama chromosome in har dai da a yi cell division. Kar mu manta, in an zo cell division sai ya haɗe ya zama chromosome. Ana gama cell division kuma sai ya warware ya dawo yanayin tsarin halittar shi na DNA. Yanzu za mu ji menene cell division. Menene cell division? So cell division shine haihuwa na cell ko kuma rabewa na cell zuwa wasu 'ya'yan cell. So cell division is the process by which cell divides to form daughter cell. Cell division shine wani tsari wanda cell yake bi wajen rabewa gida biyu domin.